Duk wanda yake da naira 982,000, to zakka ta kama shi. In wa'yancan sharaɗan guda uku sun cika, ka raba shi 40 ka ba da kashi ɗaya. Babban wanda ya fi kamata ka ba zakka ka ɗan uwanka. Wanda ya ba da zakka, Allah ce ai mai albishir. Azaba mai raɗaɗi tana kansa. Malamai sun tsaya akan sadaki yanzu kar ya gaza 20,000.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Kamar wata 3 da suka wuce, hukumar zakka da hubusi ta jihar Kano ta jagoranci zama tare da abokiyar aikinta, hukumar shari'a ta jihar Kano, wanda muka gayyaci malamai, limamai, ƙungiyoyin addini, shugabannin da masana a jami'o'i daban-daban da ke jihar Kano. Mun zauna da su don kawo ƙarshen kace na ce akan tantance haƙiƙan nisabin zakka da kuma ƙiyasi na mafi ƙarancin sadaki da za a yi aure da shi. Wannan abubuwa guda biyu abubuwa ne wanda suke da tushe da asali a addinin Musulunci, musamman shi ne zakka, wanda shari'a ta ɗora mu akan zinare da azurfa. Zinare da azurfa. Duk wanda yake da zinare ko kuma azurfa, to shine wanda zai yi zakka idan sun kai nisabi. Abinda duk bai kai nisabi ba, ba za a yi zakkarsa ba. To menene nisabin zinare dangane da naira?
Shine tambaya.
Kuma menene nisabin dirhami dangane da naira? Wanda da shi za mu ƙiyasta nisabin sadaki, da shi za mu ƙiyasta nisabin zakka. An ɗau shekaru, malamai kamar yadda suka faɗa a wannan taro, an ɗau shekaru ana ta tafiya akan zinare, wanda kullum shi kuma saboda buƙatuwar manyan mutane gare shi, hauhawa yake ta yi, muna ta bin shi a guje yana ƙara gudu, muna ta bin sa a guje, har ta kai awon dinare 20 wanda zai baka nisabin zakka, har ta kai ya kai miliyan 12 da wani abu, har ya kai miliyan 13, kuma ba tsayawa ya ba, kuma a kowace rana tashi yake. To wannan ta sa hikimar da aka sa a yi zakka take nema ta ɓace, domin wanda zai mallaki wannan kuɗin sai zamana mutane suna mallaka kuɗi da yawa wanda ya isa su zakka, amma saboda wancan guje-guje da muke tsakaninmu da zinare, ya kasa sa su fahimci ma zakkar ta wajaba a kansu. To wannan damuwa ita sa hukumar zakka ta gayyaci waɗannan malamai masana ƙwararru su zo a tantance, a duba menene manufa ta shari'a a kai. Abinda malaman nan suka zo suka tabbatar cewa ai dama Allah biyu ya bamu.
Na'am, dame dame?
Dinare da azurfa.
To.
A Alƙur'ani zaka ji Allah cewa walladhina yakunuzuna zahaba wal fiddata, masu ɓoye azurfa, masu ɓoye zinare. Saboda haka duk inda shari'a take magana, tana magana ne ko azurfa ko zinare. To sai malamai suka cewa to mu ƙyale zinare, mu dawo kan azurfa, tunda ita ma ɗaya daga cikin abin da aka ɗora mu a kan shi ne. Mu dawo kan azurfa, kuma ta fi sauƙi, saboda me? A samu sauƙin tadawulin dukiya tsakanin mutane. To sai aka auna azurfa 200 da naira, cewa domin sai kana da azurfa 200.
Guda 200 ko?
Guda 200. Domin shi ita zakka ba ta wajaba sai sharuɗa uku sun cika. Sharaɗi na farko, ka samu dirhami 200 misali, naka ne. Sharaɗi na biyu, su shekara baka taɓa su ba, suna nan a 200nsu. Sharaɗi na uku kuma, ba a bin ka bashin da ya kai 200 ko ya kusa 200. To in aka samu wannan sharuɗa uku sun cika, to zakka ta wajaba a kanka.
To idan kuma
To sai aka tashi, sai aka fassara, aka auna dirhami 200 naira nawa kenan.
Sai ga a wannan lokacin duk da dai ana samun inflation, ana samun canjawa a hawa kuɗi, amma ba irin ta zinare ba. To saboda haka malamai sai suka ga naira 980,000, naira 980,000 a wancan lokaci ina tan ko da biyu ne, shi ne nisabin zakka a naira. Duk wanda yake da naira 982,000 to zakka ta kama shi in wa'yancan sharaɗan guda uku sun cika. Ma'ana, sharaɗi na farko da masu kai 982,000, sharaɗi na biyu su shekara, sharaɗi na uku ya zama ba abin sa bashin da ya kai haka, to zakka ta kama shi. Wannan sai haka zai fi sauƙi akan a auna mu akai mutum ya jira sai ya samu miliyan 13, kafin wata 2 ko wata 4 a ce sai sun kai 14, kafin wata shekara a ce sai sun kai 15. To masu ba da zakka sai su dinga raguwa, bayan ko masu buƙatar zakka suna da yawa. Hikima da Allah ya wajauta mana zakka don mu dinga taimakon wanda baya da shi. Ya kana da miliyan 3, 4, 5, ga maƙocinka, ga ɗan uwanka, ga na kusa da kai bai da naira 1,000, amma har yanzu kana jiran sai ka samu miliyan 12 za ka fara fidda haƙƙi. Wannan malamai suka fahimci cewa waccan irin abin da Bature yake faɗa is too rigid, ta yi nauyi, ta yi tsanani.
Tsanani da yawa.
Amma a dawo a bi makasidi. Akwai abin da ake cewa makasidi na shari'a. Meye manufar shari'a da ta ce ai zakka ne? Don taimako, don yanke gaba da haƙo da ƙeta tsakanin mai shi da mara shi, a dinga samun sabo, a dinga samun fahimtar juna, a dinga samun tahadu tahabu, soyayya tsakaninsu. To wannan shine malamai suka tsaya akan cewan zakkan nisabi, nisabin zakka shine 982,000.
Yanzu ga wanda bai sani ba sai yanzu, kuma daga yanzu idan ya ankare cewa yana da wannan adadin kuɗin, me ya kamata yi, nawa ya kamata ya cire a ciki?
Ita zakkar kuɗi, duk lokacin da za ka yi ta, iya abin da ka mallaka wato shine za ka raba 40 ka ba da kashi ɗaya. Wato idan kana da miliyan 1, za ka ba da zakkar 25,000 ne, saboda 25,000 so 40 su ne miliyan 1. To saboda haka duk sanda mutum zakka ta kama shi, to abin da zai yi shine ya ƙirga yawan kuɗinsa ga baki ɗaya. Daga lokacin da aka ce ya kai 982,000, to daga nan ko da 83 ko da 85, haka za ka lissafa ka raba shi 40 ka ba da kashi ɗaya. Ina fata ka fahimci.
Na'am, idan kuma 981 ne?
Bai kai ba, bai kai nisabi ba, sai ya kai nisabi.
Wanda yake
da zarar ya gaza, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu zakka ga mutumin da kuɗinsa ba su kai nisabi ba. Idan kuɗinka ba su kai nisabi ba, zakka ba ta hau kanka ba. Amma da zarar kuɗinka sun kai nisabin da aka yanke na zakka, wanda yana daga abin da malamai suka tsaya kuma mu a nan hukumance muka goya musu baya, cewan duba da yadda canje-canjen yanayin canji na kuɗi yake, duk bayan wata 4 malamai za su sake zauna su duba su ga yanzu daga wancan wannan lokaci zuwa wannan, yanzu canjin ina ya tsaya, yana nan a kai ko ya ragu ko ya ƙaru.
Zakka ta hau kan kuɗin da ake suke a aje ne kaɗai ko har wanda ake juyawa a kasuwanci?
Masu dukiya a shari'ance sun kasu kaso biyu ko uku. Akwai wanda kawai tara dukiya yake yana ajewa, to wannan shi ma zai ajiye date ɗin da ya dawo a shekara zai dinga yin zakkarsa. Wannan kuɗinsa suna shekara. Amma akwai wanda ake kiransa ɗan kasuwa mudiri, wanda yanzu zai riƙe miliyan, gobe ya yi siyo kaya da ita. Shi kuɗi ba sa daɗewa a hannunsa, kuɗi ba sa wata ma balantana shekara, amma fa yana juya kuɗi masu yawa. To in dai kuɗin da yake juyawa sun kai nisabi, daga nan abin da ya yi sama, to shi wannan ba magana cewa sai waɗanda suka shekara. Shi wannan haƙƙinsa duk shekara Zai aje wata kamar ce Disamba shine watan zakarsa. Saboda haka da Disamba ya cika, a iya ranar da ya aje, in 1 ga Disamba ne, zai ci to yau ita ce ranar zakka. Rannan zai lissafa nawa ne a aljihunsa, nawa ne a banki, nawa ne a hannun waɗanda suka karɓi kaya ba su kawo ba, nawa ne kuɗin kaya, kayan da ke hannunsa, ƙimar su gabaki ɗaya. To duk sai ya haɗe su a kuɗi, ya ji nawa kenan, sai ya raba su da 40, sai ya ba da kashi ɗaya.
Na'am. Wanda kuma ake bin kuɗi kuma yana da kuɗi ya kai a nisabi na zakka?
Ai bai da kuɗi wannan.
To.
Kana da miliyan, ana bin ka miliyan, kana da kuɗi? Baka da kosi, ina kai ina zakka kai da baka da ko sisi?
To kamar adadin nawa ne bashin? Kana da miliyan 1, an biyo ka 200 ko 200,000 ko 100,000, ka yi zakka ko a'a? An hutar shi da kai.
A'a. Abin da aka ce, in dai wato abin da ake binka ya cinye nisabi, ya kai nisabin, to baka da kuɗi. Eh, amma misali yanzu mutum ne yake da miliyan 1 da dubu 500, sai ana bin shi kuma 500,000. Kaga abin da aka rage mai ya kai nisabi, saboda haka zai yi zakka. Amma idan ya zama na abin da aka rage ma bai kai nisabi ba, to ai baka da kuɗi. Wanda ake bin sa bashi ai bai da kuɗi.
Wane ne shari'a ta ce a ba zakka?
Shari'a ta ce a ba fakiri muskini, fakiri muskini, wanda ake bi bashi don ya biya bashi, wanda yake wato bawa ne yana neman kuɗin da za a 'yantar da shi a bashi, wanda yake aikin karɓo zakkar da raba zakkar shi ma za a bashi, matafiyi ma za a bashi, masu yaƙi saboda ɗaukar addinin Allah za a basu. Su ne waɗannan mutum takwas da shari'a ta yarda cewa a basu. Ba sharaɗi ba ne sai zakkarka ta basu. In ka samu kashi ɗaya a ciki, kamar fakirin da yanzu sun fi yawa da miskinan, sai kuma masu aikin zakka ɗin, to su wa'annan in su kaɗai ka samu ka ba, shikenan zakkarka ta yi.
Ya halatta kenan mutum ya ba wa na kusa da shi idan yana da buƙata, ma'ana ɗan uwa ko maƙwabci?
Ƙwarai da gaske, babban abin da aka fi so ma kenan.
Na'am.
Ita zakkar tukazu min aganiya ihim wa turaddu ala fuqara'ihim, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. A karɓe ta a nan, a raba ta a nan. Mawadatan nan a karɓi kuɗin su a raba wa fakiransu. Kaga maƙotansu kenan, ƴan uwansu kenan. Babban wanda ya fi kamata ka ba zakka ka ɗan uwanka, daga shi sai maƙotanka, daga shi sai yaran da suke taya ka nemo dukiyar nan. Waɗannan mutum uku su ne suka fi kowa haƙƙi a cikin, sai ku mutanen unguwa da suke ganin giggibtawar dukiyar nan taka.
Na'am. Ya halatta a ɗauka a ba mutum ɗaya ne ko kuma a iya kacaccala ta ga mutane bai ɗaya?
Ya halatta ka ɗauka ka ba mutum ɗaya, ya dangana ga yawanta. Wani zakar tashi kamar da na faɗa ai mu 25,000 ne, miliyan 1 ce da shi, kuma zai 25,000. Saboda haka kaga wannan zai iya ɗauka ya ba da ita zakka. Zai iya ba da mutum ɗaya, in ya ga dama ya raba mutum biyar, 5,000 biyar biyar, duk zai iya yi.
In kuɗin ya haura haka fa?
Ya dangana, na ce yawan kuɗin iya yawan mutanen. Amma duk da haka in ka ba mutum ɗaya ta yi. Babban abin da ake so, duk wanda za ka ba zakka ka gaya mai, kar ka nuna mai sadaka ka ba shi. Kana son ya ma shaida. Ita sadaka ita ake ɓoyewa, ba zakka ba.
Na'am.
Duk abin da yake farilla wajibi ne ka bayyana shi. Yanzu nafilar sallah za ka iya a ɗaki kai kaɗai, an fi so ma haka.
Wato in malam ya ban zakka.
Amma sallah azahar ka ce ba za ka dinga zuwa cikin jama'a kana sallah ba, ka yi laifi. Dole, domin ba gwaninta ba ce don ka yi sallah azahar a cikin mutane kana musulmi. Akwai wanda za ka nuna ka burge, amma kaga in kai nafila a cikin jama'a za ka iya nuna ka burge. To wannan ka burge ɗin ba a san shi. To sadaka ana son ka ɓoye ta. Amma zakka abin da ake so ka bayyana, wane zakka ta ce ta bana na baka an shi. Ko a lahira zai ma shaida cewa kana yin zakka.
Matasan masu kuɗi ba mu sani ba ko suna ana samun haɗin kai daga gurin su wajen suna karɓar wayar da kai akan fitar da zakka.
To shine dai abin da muke ta yi yanzu, su ji su amfana cewan zakkan nan ginshiƙi ce a addinin musulunci. Ba wai voluntary ba ce, tilas ce. In ma ba kai ba, Allah ƙona ka zai kamar yadda ba kai sallah ba.
Tun a
Saboda haka wajibi ne duk mutum da ya san Allah ya bashi wani abu na dukiya, ko manomi ne shi, ko makiyayi ne shi, Yana kiwon dabbobi, to ya dinga tambayan malamai, ka yanzu fa kiwo na ya kai kaza, ka yanzu fa noma na ya kai kaza, ya ake gani, zakka ta hau ni? Domin Allah ya ce in fa baka bayar ba, Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim. Wanda bai ba da zakka, Allah ya ce ai mai albishir, azaba mai raɗaɗi tana kansa.
A lahira kenan.
Har a nan duniya.
Tun a duniya wani sakamako mutumin da bai cire hakkin Allah ya ba yake iya fuskanta a cikin dukiyarsa?
Za ta cire kanta da kanta.
Kamar yaya?
Musiba za ta dinga faɗa dukiyar.
To.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma halaka malu illa bi man zakati. Ba dukiyar da za ta halaka sai kaga rashin ba da, wato a rashin ba da zakka shi ya jawo mata. Ɗayan biyu, ko dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe dukiyar, ya dinga aiko da bala'ai na gobara, na musiba, na damfara, na cuta, na rashin lafiya a kanka da iyalinka, ta dinga haɗiyar dukiyar. Ko kuma Allah ya ban ma dukiyar amma ya hana ka bi shi da ita.
To.
Ya hana ka bi shi da ita. To musibar hana zakka kenan.
Sai magana sadaki, shi kuma yanzu nawa ne sadaki?
Sadaki abin da malamai suka tsaya a kansa shine yarjejeniya ce tsakanin iyayen amarya da shi ango ko kuma iyayensa.
Kamar yaya kenan?
Uba ya duba meye ƙimar 'yarsa, ya yanka mata sadakin duk da yake ganin ya dace da ita. Ya duba matsayin yaron da ya zo zai aure ta, ya duba ita kuma matsayinta. Shi kenan ya faɗi sadakin 'yarsa.
Amma shari'a bata ce komai yanzu akan sadaki ba?
Shari'a bata ƙayyade yawan sadaki ba, ko nawa za a iya karɓa. Amma shari'a ta ce a ja layi a ƙasa, kar ya gaza kaza.
Kar ya gaza nawa kenan?
Saboda haka malamai sun tsaya akan sadaki yanzu kar ya gaza 20,000.
20,000.
Eh, duk yanda za a rangwanta wa miji, duk talaucinsa, to kar ya gaza ba da 20,000. Amma in yarinya ƙimata ta kai a bata miliyan, to a bata. In ƙimata ta kai a bata miliyan 2, kuma mijin zai iya bayarwa, to a ba da.
Sai a ce ta yaya za a bambance ƙima mai miliyan 1 da mai dubu ashirin?
A'a, ƙimar darajar iyayenta, ƙimar darajar halittar da Allah ya mata, ƙimar darajar ilimin da Allah ya bata, ƙimar darajar danginta.
To.
Ai su ne suke determining ɗin wace ce yarinya.
Haka.
Ai kowa, ai ɗan tari ya san kifinsa, ko?
Haka.
Ai kowa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa rafa'ana ba'dakum fawqa ba'din darajatin. Allah bai yi mu akan daraja ɗaya ba. Dole wata abin da za a bata ta murna, wata watsar da shi za ta yi. Wata watsar da shi za ta yi. Saboda haka matan nan ƙimarsu ba ɗaya ba ce.
Haka.
Yanda wata za ka iya bata 50,000, kai kanka ka san cewa wance sadakinta ba 50,000 ba ne.
Wata sai ta baka kyauta 50 ɗin ma.
To saboda haka shari'a ta yarda iyaye su zauna su tattauna, su duba ƙimar 'yarsu. Amma duk yanda ake jin tausayin ango da duk yanda ake ganin gazawar yarinya, to kada sadakinta ya gaza 20,000.
Na'am.
Eh.
To muna godiya akar makalla. AMC Hausa, hasken al'umma.